Yaushe ne aure yake tabbata tsakanin musulmi da musulma, bayan an ba da sadaki ko kuwa? Duk wanda ya ji fatawarka ya san inda ta nufa. Ma'ana irin waɗanda suke zuwa ne sai a ba da sadaki ba a ɗaura aure ba. A ce an yi baiko ko an sa rana amma har an karɓi sadaki. To wasu ya ɗauka matarsa, don haka ya halatta ya sadu, ya halatta ba. Tunda ba aure aka ɗaura ba. Da can ina cikin waɗanda suke ba da fatawar cewa baiko ɗaurin aure ne. Amma daga baya bayan nazari da bincike ya tabbata cewa baiko ba ɗaurin aure ba ne, domin ɗaurin aure abu guda biyu ne. Na farko lafazi wanda shine siga da malamai ke faɗa. Na biyu niyya, domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lafazi shine kalmar na aura maka wanda nake wa wakilci wanci bisa ga sadaki kaza, kai kuma kace na karɓa dan kai ne mijin, ko na karɓa a matsayin wakilin sa ni na karɓa masa. Wannan kalmar da kuka yi ita ce siga, kuma da kalmar ake daura aure. Sannan ya zanto a zuciyarka lokacin da kace na bayar kana nufin daurin aure, a zuciyarka lokacin da kace na karɓa kai ma kana nufin daurin aure, domin waɗannan mutane guda biyu mai bayarwa da mai karɓa su suke yin daurin aure. Abin da ake kira siga al-ijab wal qabul. Shi wakilin amarya zai al-ijab, wakilin ango ko ango kansa yayi al-qabul. Zawwajtuka qabiltu, ankahtuka qabiltu, al-ijab al-qabul din. To tare da niyya, domin al-ibratu bil maqasid la bil alfaz. Tsagwaran lafazin ba shi ake lura da shi ba sama da niyya, dan niyyar ta fi tasiri. To tsakanin ku da Allah duk lokacin da aka zo baiko aka ce ga wakilan wannan sun zo an tattauna da wakilan amarya, yaya yana nema? Eh yana nema. An ba shi? Eh an ba shi. Yaushe za a daura aure? A za mu yi shawara mu faɗa muku ranar, ko nan da wata biyu ko nan da wata uku. Wai shi sai ya ribaci kalmar an ba shi, eh an ba shi. To amma kare manta sai aka ce to yaushe za a daura aure? Aka ce eh watan Rajab ko watan Sha'ban, 15 ga wata ko 16 ga wata. A sai a yanzu duk ba matarsa ba ce ba, duk wannan zancen da ake. Me suke nufi da kalmar an bashi? A zuci dai ba su nufin ɗaura aure ba, abin da suke nufi sun yi baiko, amma tunda an saba an bashi ake cewa, to an bashi, an bashi, shikenan. Ina fata an fahimta. A gaskiya wannan kalma ko ni da na roƙi da ita matuƙa ƙwarai da gaske, kuma musamman a marigayi shi Abubakar Mahmud bin Allah ya ji kansa da gafara, akwai karatun su da yayi mai tsawo akan wannan sauran. Amma dai zance wanda yake mafi inganci shine lalle sai niyya ta tabbata. Dan ka ba da sadakin ya mace ba ta zama matarka ba sai an daura aure. Domin ya iya yiwa a daura aure ba a ba da sadaki, dan sadakin ba shine auren ba, sigar ita ce auren. Dan ba ga nikahu tafwid ba da suratul baqara sai isara gare shi. La junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an ma'ruf. To ai kaga wannan aure ne aka daura, ba a bayar da sadaki ba, ba a ma ambace shi. Na aura maka wadda nake wa wakilci wanci bisa ga sadakin da zan yi maka bayanin sa nan gaba. Shi kuma ya ce na karɓa, jama'a kun shaida, eh mun shaida. Kowa ya yarda akwai sadaki, amma za a yi masa bayanin sa nan gaba, ba a ce an sarayar da sadaki ba. Mutane sun yi shaida auren nan da sadaki, wannan auren ya halatta, ya halatta miji ya da matar duk da ba a ba da sadakin ba. A ce bayar da sadakin ba shine daura aure ba, wannan sigar ita ce ne daura aure. Ita ko siga bayan kalma sai da niyya a zuci. Ya kamata mu fahimci fikihun matsalar sosai da sosai.